Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Alhamdulillahi, ƙarshen tika-tiki tik, komai ya yi farko lallai ƙarshensa na zuwa, ko ba daɗe ko ba jima. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda a halin yanzu asiri ya tonu daga Amerika game da waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan Boko Haramun wanda suke takura wa al'ummar ƙasar ta Najeriya, suke saka musu bama-bamai, suke kashe al'umma. Ashe dama masu saurare, wannan nauyi daga Amerika ake ɗaukan sa. Masu saurare, a halin yanzu dai sai ku gyara zama domin jin ta yadda aka yi wannan asiri dai tana daga Amerika da kuma da yadda aka yi wannan magana ta fito fili. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu tsunduma zuwa gundanar rahotannin namu dai, za mu so ya kasance wannan shine fike na zuwa ku na farko. Wannan tashar da mafi albarka da ku yi subscribe tare da mana alamar sanarwa domin samun labarukan namu fa a nan gaba. To ga dai ci gaban rahotannin. Jiya muke samun wasu rahotanni kan cewa wasu da wani wato dai minista daga Amerika ya fito fili ya tona wa wato dai Amerika asiri kan cewa ashe dama ita ce nan take ɗaukar nauyin 'yan Boko Haramun. Yayin da tabbas masu saurare kun sani dama an daɗe ana wato dai shan mamaki kan cewa ina wannan wato dai 'yan bindiga kuma dai 'yan Boko Haram suke samun makamai manya-manya sababbi kuma sannan na zamani. Har ta kai da kawo da ake zargin wasu daga cikin wato dai 'yan siyasar Najeriya da ma kuma dai wato dai gwamnatin nan ta Najeriya. Ashe masu saurare, duka wannan makircin nan ne na Amerika da take ƙulla wa Najeriya. Lallai masu saurare, wannan fa wato dai al'amari ya girma. Masu saurare, a halin yanzu dai kuma ya riga ya fito fili, an yi walƙiya mun gani, inda har da gaske cewa Najeriya tana shirin kawo wato dai ƙarshen ta'addanci a Najeriya. To tabbas a halin yanzu ya kamata a ce an kawo ƙarshen ta'addancin a Najeriya gabaki ɗaya, kowa da kowa ya huta. Domin tabbas yanzu babu abin da ya rage na sauran tonon asirai da ake yi a Najeriya. Musamman ma dai yankin nan na wato dai sannan ta Zamfara da Kebbi da Sokoto, yayin da tabbas a halin yanzu waɗannan 'yan bindiga suna nan suna ta wato dai fara ajiye makamansu tare kuma da yin saranda da kuma dai miƙa wuya ga jami'an tsaro domin neman a sulhu kowa ya huta. Masu saurare, to da wannan ma kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin shirin namu na anjima da mun san wasu har labaran. Masu da mutu lafiya samu dace, amin summa amin, kuma Allah ba mu ikon gama duniya lafiya, ya sa masu gidan aljanna, amin summa amin. Allah sa mu dace.